بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariya, wanda wannan shine darasi na 13 a wannan littafi mai albarka. Muna 21 ga watan Rajab, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan biyu, miladiya ta 2024, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna sake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana lokaci da rayuwa domin ɗora wannan karatu mai albarka na wannan littafi. A satin da ya gabata, idan ba a manta ba, muna jin abin da yake a wani daga cikin tarihin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gabatar da tarihin mata guda biyar a taƙaice, tun daga haihuwarsu da nasabarsu da kuma yadda manzo Allah ya aure su da sadakin da aka ba su da kuma wafatinsu. Mun gabatar da tarihin Khadija radiyallahu anha, sannan mun yi na Sauda bintu Zam'a da kuma Aisha bintu Abi Bakar Siddiq radiyallahu anha da Hafsa bintu Umar bin Al-Khattab radiyallahu anha. Sannan mun ji Zainab bintu Khuzaima radiyallahu anha. Waɗannan su ne guda biyar wanda muka ɗan ji tarihin su a taƙaice. Muka ce idan muka zo wannan sati, in Allah ya kawo mu, za mu ɗora akan wanda muka tsaya. A yau mata ta shida ita ce Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumi radiyallahu anha. Ita ma wannan tana daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda nasabarta, sunanta kamar yadda muka faɗa, bintu mana Hindu bintu Abi Umayya bin al-Mughira al-Makhzumi. Sifarta, daga cikin sifar da Allah ya bata ita wannan baiwa Allah, mace ce mumina mai tsoron Allah, sannan mai jihadi da kuma biyayya ga mijinta. Kuma mace ce wacce Allah ya bata zatu aqlin, mabociya hankali, aqlin rajih, hankali wanda yake mai rinjaye, tana da rinjayen hankali, Allah ya bata wannan. Sannan kuma a ɓangaren shawara nan mata kware wajen ba da shawara mai kyau ita wannan mata. Sannan kuma mace ce mai hikima, Allah ya bata hikima. Sannan Sabira muhtasiba, mace ce mai haƙuri, sannan kuma mai neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin sifofin wannan baiwa Allah Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumi. Sannan sunan mahaifiyarta Atikatu bintul Amir al-Kinaniya, wannan shine sunan mahaifiyarta radiyallahu anha. Daga cikin falala wannan baiwa Allah, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ya kasance mace ce wacce kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ta yi aure da Abu Salama. Kuma wannan bawan Allah ya aure ta, kamar yadda aka sani, sun yi hijira zuwa a su ne suna daga cikin, tana daga cikin farkon wanda suka hijira zuwa Madina. Kafin lokacin sun hijira zuwa Habasha, nan ma daga nan kuma suka zo suka hijira zuwa Madina. Sannan ita shi Abu Salama ya kasance Abu Salama bin ammati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ammar annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma dan uwansa ne Na wajen shayarwa, shi Abu Salama. Lokacin da ya rasu ya batta ita wannan baiwa Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, kuma ta kasance daga cikin ummahatul mu'minina, ma'ana matan annabsa, iyayen mu'minai. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi sallallahu iyaye ne ga mu'minai gaba ɗaya. Dan haka ya haramta bayan manzo Allah ya auri mace, a wani a bayan sai ya aure ta, wannan haramun ne kamar yadda aka sani. To ita wannan baiwa Allah Hindu bintu Abi Umayyata al-Makhzumi, ita ce Ummu Salama. Manzo Allah ya aure ta bayan mijinta ya rasu, shi Abu Salama, kamar yadda a hadisai an karanta cewa lokacin da ta rasu, a lokacin da mijinta ya rasu, shi Abu Salama kenan, ta yi bakin ciki ƙwarai da gaske akan rasuwar wannan mijin nata, har ta ga cewa ita ba lalle ta samu miji wanda ya kai shi daraja da alkhairi ba. To sai manzo Allah yake ce mata, ki haƙuri, ki ta addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajini fi musibati wa akhlif li khairan minha. To sai aka ce sai Allah madaukakin sarki ya canja mata da mafi alkhairin mijinta, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce Ummu Salama, ma'ana Hindu, asalin sunanta Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumi. Sannan a mahaifinta Abu Umayya kenan shine Suhail bin al-Mugira al-Makhzumi mahaifinta. A mutanensa sun masa laƙabi, mutanen Makka an ce ana ce masa Zadur Rakabi, shine laƙabin da aka yi masa, saboda ya kasance idan aka yi wata tafiya ko wani waje aka je, sai ya zama to shi yake ɗaukar nauyin dukkanin waɗannan mutanen, duk guzuri sai ya ba su da kuma abin da suke buƙata. To shine mahaifinta wannan baiwa Allah radiyallahu anha. Sannan ƴaƴanta, ba ta haifi ɗa ko guda ɗaya tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To amma kafin ta auri manzo sallallahu alaihi wasallam ta haihu da shi Abi Salama ɗin, har ta haifi ita Salama, ta haifi Salama ɗin da kuma Umar da Zainab da Rukayya. Wannan su ne 'ya'yanta kafin ta auri manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai Salama, akwai Umar, sannan akwai Zainab, akwai Rukayya, wanda dukkan waɗannan 'ya'yan gaba ɗaya sun taso a ƙarƙashin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gidansa, a kulawarsa, komai da komai suka taso a gidansa. Bayan ya aure ta, aka ci gaba da riƙe su gaba ɗaya. Sannan abin da yake na sadakin da aka bata ita wannan baiwa Allah, lokacin da manzon Allah ya aure ta, ya ba da 380 wa 98. Wannan kai oki, abin da aka bata na sadaki, shi sadakinta wasu abubuwa ne aka bayar, ba wai kuɗi ba ne, ba wai dirhami ba ne, ba dinari ba ne. An ba da irin firashi hashwin ɗin nan, shine shimfiɗa wacce take ko katifa ko shimfiɗa wacce aka yi ta da itacen dabino, abubuwan da ake sa na dabino da sauransu aka yi. Sannan akwai tasa, mazubi kenan, sannan akwai plate haka, kwano, da kuma abin nika, abin da ake nika da shi. Waɗannan su aka haɗa aka bayar a matsayin sadakinta. Wannan baiwa Allah Hindu radiyallahu anha ta rawaito hadisi guda 398, hadisan da ta rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ana lissafa ta daga cikin masu fahimtar fikihu daga cikin sahabi, ma'ana sahabiyat, sahabbai mata na wannan lokaci, na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin abin da za a fahimta daga wannan baiwa Allah, ta shayar da Al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ibn Khaira, jariyatu Ummu Salama ke. Ta kasance ta shayar da shi wannan bawan Allah wanda sananne ne, yana daga cikin tabi'ai, sayyidul tabi'in, shi Hasan al-Basri kenan. Sannan yana daga cikin abin da ita wannan baiwa Allah, daga cikin falalarta da darajarta, tana daga cikin matan da aka saukar da Alkur'ani, annabi yana ɗakinta, yana gidanta, daga cikin al'amana a daidai wannan lokaci a ɗakinta. Sannan daga ƙarshe ita wannan baiwa Allah Ta rasu a cikin shekara ta 61 daga hijira, kuma ta yi shekara 84 a kan zance mafi inganci na malamai, tunda an kawo zantuttuka cewa shekara kaza da shekara kaza, amma wanda aka fi rinjayewa shine shekarunta 84 lokacin da ta bar duniya. Sannan kuma ita ce ƙarshe wacce ta rasu a akirman mata min ummatin mu'minin da ke ƙarshen matan Annabi wacce ta rasu, ita ce ta ƙarshe a barin duniya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta rasu a cikin watan Zulqa'ada shekara ta 59 hijiriya ke. Wannan ita ce a Hindu bintu Abi Umayyah al-Makhzumi radiyallahu anha a takaici. Sannan sai mace ta bakwai, Zainab bintu Jahash radiyallahu anha. Mun ji Zainab bintu Khuzaima wancan lokaci, to ita kuma wannan Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, nasabarta sunanta Zainab bintu Jahash bin Ri'af bin Ya'mar bin Sabra. Ana mata alkunya da Ummul Hakam. Ummul Hakam. Daga cikin siffarta ita wannan baiwa Allah, mace ce wacce ta zamto a tana karkatar da dukkanin ɗabi'unta da lokacinta da duk abin da take da shi wajen bauta Allah. Tana yawaita bauta Allah subhanahu wataala. Sannan tana shagaltuwa, tana shagaltar da lokacinta da abin da yake na wannan damar tata wajen bauta Allah subhanahu wataala. Sannan daga cikin sifarta, mace ce mai kula da talakawa wajen taimaka musu, talakawa fukara wal masakin, taimaka musu da agaza musu da ba su kyauta, har ya zama to tana yin rini ma, sannan ta yi ɗinki don ta samu kuɗin da za ta sadaka ga talakawa. Ita wannan baiwa Allah radiyallahu anha, don ta sadaka saboda Allah. Sannan
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Kasance mace ce taƙiyya, mai tsoron Allah, sannan mai sadar da zumunci, sannan mai yawan komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ta. Mahaifiyarta sunanta Umaymatu bintu Abdul Muttalib, ita ma ammata Rasulullahi, ambar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Sai ƴan uwanta, ita wannan baiwa Allah Zainab bintu Jahash tana da ƴan uwa, akwai Abdullahi, sannan akwai Ubaidu, sannan akwai Hamna, sannan akwai Ummu Habiba. Wannan yana daga cikin ƴan uwanta. Daga cikin falalanta radiyallahu anha, ta kasance lokacin da Zaidu bin Haritha radiyallahu anhu ya aure ta, wanda aka faɗa a cikin Suratul Ahzab, falamma qada Zaidun minha wadaran zawajnaka hali kai la yakuna alal mu'minina haraj. To wannan auren da Zaidu yayi ya kasance da umarnin Allah ne, kuma Annabi ma ya aure ta. Shi wannan ya kasance da umarnin manzo Allah ne. Manzo Allah ya ce, "Zaidu, ka auri Zainab, ka je ka aure ta." To shi kuma umarnin Allah ne, aka ce manzo Allah ka auri Zainab tun kan ma su rabu da Zaidu. To sai aka ce, wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi wa taksha nasa wallahu ahqqu an taksha. Aka ce ka ɓoye wannan abun a zuciyarka, akwai abin da zai faru, Zaidu zai rabu da ita wannan baiwa Allah. To in ya rabu da ita, ka aure ta, domin mace ce mai daraja, 'yar gidan wacce take manya da sauransu. Tana ganin tafi ƙarfin shi Zaidu a wajen aure, saboda aka kasa zaman lafiya tsakanin ita da Zaidu bin Harisa radiyallahu. Saboda haka da suka rabu, shine manzo Allah ya aure ta, ita wannan baiwa Allah, dan ya zamto an lalata, an rushe wannan al'ada ta tabanni.
Mun yi magana wancan lokaci, adatu tabanni shine mutum ya ɗauki yaro ya riƙe shi a matsayin kamar ɗansa a lokacin kafin a saukar da ayoyi na wannan abin da yake al'irs, cin gado. Zai ci gadon ka, zai komai, za a kirawo shi da sunanka, ana ce masa Zaidu bin Muhammad ba shi wannan. Saboda haka sai aka ce a rushe wannan. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kirawo su da iyayensu, sunan iyayensu shi yafi adalci. Wa ilam ta ma'ana fa ilam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini. Idan ba ku san iyayensu ba, to ƴan uwanku ne a cikin addini. To wannan shine, ita ce Zainab bint Jahsh radiyallahu anha. Manzo Allah ya aure ta da umarnin Allah, sannan kuma shi Zaidu ya aure ta da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To aka ce ita wannan baiwa Allah bata sake fita aikin hajji ba ita da bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kamewa da ya ita da Sauda. Saboda haka a daidai wannan lokaci ba su fita aikin hajji ba har suka bar duniya, ba sake fita ba. Sannan yana daga cikin falalar wannan baiwa Allah, lokacin da aka yi ifki, mun karanta a baya, lokacin na Aisha da aka yi mata wannan kazafi, aka saukar da ayoyi, aka wanke ta, aka tsarkake ta. To ita ba ta yi tarayya cikin wannan ifkin ba. Duk da yawa wasu masu manya, masu mutunci da sauransu sun dan samu kokwanto a daidai wannan lokaci, amma ita tana cewa ahami sam'i wa basari ma amiltu illa khaira. Ta ce ina zan rufe idona da jina da ganina da sauransu, na toshe jina, na toshe ganina, ba abin da na sani sai alkhairi akan Nana Aisha radiyallahu anha, ba abin da zan ci. Kamar da Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kaga wannan falala ce da girma na wannan baiwa Allah. To sannan lokacin da aka zartar da manzon Allah zai aure ta sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zartar da wannan auren nata ne a saman bakwai. Aka ɗaura aurenta bayan Zaidu bin Harisa ya rabu da ita. Ita ce wannan Zainab bintu Jahash. Saboda a lalata wannan al'ada ta daban ne, kamar yadda muka faɗa, saboda yadda Larabawa suke yin wannan a farkon musulunci. Abinda ta rawaito na hadisai, ta rawaito hadisai 11 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta rasu ita wannan baiwa Allah, ita ce farkon mata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ta fara haɗuwa da shi bayan ya bar duniya. Akwai wanda suka rasu guda biyu yana raye, to amma ita ce wacce bayan manzon Allah ya bar duniya ita ce ta fara bin sa haɗuwa da shi bayan ya bar duniya a shekara ta 21 hijiriya kenan. Kuma a wannan shekara din aka buɗe Iskandariya kamar yadda aka sani. Kuma shekarunta lokacin da ta bar duniya tana da shekara 53 na daga rayuwarta. A lokacin da wafati ya zo mata, saboda daraja na wannan baiwa Allah da tsoron Allah da zuhudu, to sai ta ce lallai, ta gaya mutane take cewa na tanadi likafani na, dama yana na a aje, na san sai da na Umar zai aiko da wani likafanin da za a yi mun sutura da shi. To idan ya aiko, ku ɗauki ɗaya daga ciki ku ba da sadaka. Ga nawa, ga wanda zai aiko, a ɗauki ɗaya a yi sadaka da shi. Saboda shirya wa lahira, an san cewa za a bar duniya ne, ba a ɗauki duniya ba a bakin komai ba, duniya ba a bakin komai take a wajensa ba. Da kafani ta ajiye wanda in ta bar duniya za a yi mata sutura da shi, radiyallahu anha. Sannan mace ta gaba, Juwairiya bintul Haris. Juwairiya bintul Haris, nasabarta sunanta Juwairiya bintul Haris bin Abi Bara al-Mustalqiyya. Wannan shine sifa nasabarta. Sannan daga cikin sifar wannan baiwa Allah, mace ce jamila maliha, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, mace ce mai kyau, mai kyawun fuska. Aka ce duk wanda ya ganta daga cikin mutane sai ta tafiyar da hankalinsa da kuma abin da yake, saboda kyawun da Allah ya bata na kyawun halitta da sauransu. To wannan yana daga cikin sifar wannan baiwa Allah radiyallahu anha. Sannan daga cikin falalolinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yaƙin Bani Mustalik, gazwatu Bani al-Mustalik, ya nemi ya ba ta zaɓi akan ta koma zuwa ga ahalinta ko kuma ya yanta ta. Saboda haka sai ta fifita wannan cewa wanda ta mazala ya yanta ta kuma ya aure ta a wannan lokaci. Kuma ta kasance mafi albarkar Mace daga cikin mutanenta, ita ce mafi albarka a cikinsu da kuma mafi yawaita ibada a cikin wannan mutanen nata. Saboda me? An rawaito cewa tana zama kusan rabin yini a zaune tana tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Tun safe za ta zauna ta ta tasbihi, ta ta tasbihi har kusan rana, rabin yinin sai ta zauna tana tasbihi a da wannan rabin rana. Kamar yadda muka faɗa cewa manzo Allah ya bata zaɓi lokacin da aka ribato ta a yaƙin Gazwatu Bani Mustalik akan ta koma ko kuma a yanta ta. To saboda haka sai aka yanta ta, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata sadaki a tis'a awaq, ma'ana uqiya guda 9 aka bata wajen aurenta. Mun faɗi uqiya shine dirhami 40 ko? Dirhami 40 shine uqiya guda ɗaya, to guda 9. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan baiwa Allah ta yi aure. Mijinta na farko shine Musafi bin Safwan Zishafar. Kafin a yanta ta kuma manzon Allah ya aure ta. To ta yi aure da wannan bawan Allah. Lokacin da manzon Allah ya aure ta tana yar shekara 20. Kuma mun ji cewa dukkaninsu da manzon Allah ya aure su baki ɗayansu zawarawa ya aure su, in ban da Aisha radiyallahu anha. Gaba ɗayansu duk mun ji shekarunsu lokacin da aka aure su. Ita wannan tana yar shekara 20 manzo Allah ya aure ta. Da ana kiranta da Barra, sunanta Barra na asali, sai manzo Allah ya canja mata ya koma Juwairiya. Abinda ta rawaito na hadisai, hadisai guda 7 ta rawaito daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ta rasu a cikin watan Rabi'il Awwal shekara ta 56 hijiriya, kuma shekaranta tana ai shekara 65 ta bar duniya. Kuma wanda ya mata sallah shine Marwan bin al-Hakam a daidai lokacin kalifancinsa, shi ya mata sallah radiyallahu anha. Wannan shine a taƙaice Juwairiya bintu al-Harith. Sannan mace ta gaba Ramlatu bintu Abi Sufyan. Ramlatu bintu Abi Sufyan sunanta Ramla bintu Abi Sufyan bin al-Harith. Sifarta mace ce mumina mai haƙuri, mai riko da addini, mai girman imani, sannan kuma mai soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tana daga cikin ma'ana sunan mahaifiyarta Safiya bintu Abil As, wanda shine sunan mahaifiyarta. Tana da yan uwa, akwai Muawiya da Ambasa da kuma Utuba, wanda su ne yan uwanta. Sannan tana da ɗaya mace guda ɗaya wacce ta haifa kafin hijira, ita ce Habibatu bintu Abdullahi, wanda ita ce yarta guda ɗaya. Kuma sadakin da aka bata ita ce mafi yawan sadaki daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an bata dinare ba dirhami ba, dinare 400 aka bayar, wanda Najashi da kansa ya aiko ga manzon Allah sa a bata a wannan sadaki, tunda tana cikin Yahuda da mako. To saboda haka to sai ya aiko zuwa gare shi aka bata wannan sadaki da sauran ma abin da yake na turarurruka da sauransu aka hahaɗa da aka bata a matsayin sadaki. Aurenta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a shekara ta 6 hijiriya, bayan mijinta Abu Ubaidullahi bin Jahash ya yi ridda, ya fita daga musulunci. To sai manzo Allah ya aika zuwa Najashi, wajen Najashi yana neman aurenta. Saboda haka sai ya aura masa ita. To a lokacin da Ummu Habiba, ita wannan baiwa Allah, ta yi hijira tare da mijinta zuwa, shi mijinta Ubaidullahi kenan ko, suka tafi Habasha don gudu da addininsu. To sai mijin nata ya yarda a can, ya ban musulunci, ita kuma ta tabbatu a cikin addinin musulunci. Saboda haka sai maza Allah ya aure ta, kuma wanda ya jibinci ɗaurin auren shine Usman bin Affan radiyallahu anhu. Kuma ta kasance mace ce mai girman shekaru, ma'ana mai yawan shekaru a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Domin daga cikin matan manzo Allah akwai wanda suke kamar Sauda, kamar da muka wuce, ita ma tana daga cikin shekaru, ma'ana mata masu shekaru. Ummu Habiba ta kasance mace ce mai alfarma, mai girma, wanda musamman ma a cikin daular ɗan uwanta inda take ana girmama ta, ana mutunta ta. Sannan abin da ta rawaito na hadisi, ta rawaito hadisai 65 daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan ta rasu a shekara ta 44 hijiriya a cikin kalifancin Mu'awiya, ita ma kafin Mu'awiya da shekara ɗaya. To a daidai wannan lokaci Allah ya karɓi ran wannan baiwa Allah Ramlatu bintu Abi Sufyan radiyallahu anha. Sannan mace ta gaba Safiyatu bintu Huyay, ma'ana bintu Huyay bin Akhtab. Wannan ita ma tana daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nasabata sunanta Safiya bintu Huyay bin Akhtab, sayyidu bani Nadir. Kuma sifata aka ce min ajmali nisa'il alami, ita ma tana daga cikin mafi kyawun matan duniya, ita wannan baiwa Allah. Kuma mace ce mai hankali, mai falala, maɗaukakiya, ma'abociya nasaba da addini, ita wannan baiwa Allah. Mahaifiyarta sunanta Barra bintu a Samwan bin Abi Quraiza, ita mahaifiyarta kenan. Kuma lokacin da ita Safiya bintu Huyay, sadakin da aka bata shine yan tata da manzo Allah ya shine aka sanya a matsayin sadakinta. Bayan ya yanta ta a rubutu, to sai aka sanya wannan yantawa a matsayin sadaki na aurenta. Mijinta a lokacin da manzo Allah ya aure ta sallallahu alaihi wasallam, bayan an riba tuta a cikin Khaibar, yaƙin Khaibar kenan, ya ba ta zaɓi akan ta zauna a matsayin Bayahudiya ko kuma ta je ta haɗu da mutanenta ta koma cikinsu. To saboda haka sai ta zaɓi wannan ɗin akan manzo Allah ya aure ta a ‘yanta ta a matsayin wannan ‘yantawa shine sadakinta. Sannan mahaifinta ya kasance mafi tsananin adawa ga manzon Allah sallallahu daga cikin mutane, yana daga cikin masu tsananta adawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma an kashe shi wannan mahaifin nata da ɗan uwansa da mijinta a yaƙin Khaibar. Saboda da aka kashe su, dalilin wannan sai manzo Allah ya aure ta nan a yi siyasa. Sauran adawa da take ga danginta sai ta disa shi, aka zauna lafiya, adawa duk sai ta kau dalilin wannan, saboda manzo Allah ya aure ta. To hikimar da ta sa kenan. Yana daga cikin abin da ta rawaito na hadisi, hadisai guda 10 ta rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta yi wafati, ta rasu a shekara ta 52 a kalifancin Mu'awiya. An binne ta a Baqi'a Garkat, wannan makabarta da ake binne sahabbai, ita ma an binne ta a cikin wannan makabarta, radiyallahu anha. Wannan shine a taƙaice Safiya bintu Huyay bin Akhtab. Sannan akwai Maimunatu bintul Hadis, ita ma tana daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunanta Maimunatu bintul Hadis bin al-Hazan al-Hilaliya, kuma sifarta mace ce mai zuhudu, mai bauta, mai tsoron Allah, ita wannan baiwa Allah. Nana Aisha radiyallahu anha tana yabo akan ita wannan baiwa Allah Maimunatu bintul Haris, tace tana daga cikin, a cikin mu tana daga cikin mace wacce take mai tsoron Allah, sannan mace ce mai sadar da zumunci a cikin mu matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta kasance daga cikin shugabannin mata. To wannan yabo da Nana Aisha ta mata ke. Sannan mahaifiyarta sunanta Hindu bintu Auf bin Zuhair, wannan ita ce mahaifiyarta. Sannan falalarta aka ce yana daga cikin falalarta da alkhairinta, tana ba da first aid lokacin da aka je yaƙi. Aka je yaƙi, to tana daga cikin abin da take sanyawa ta kula da marasa lafiyan da aka ji musu raunuka a daidai wannan lokacin yaƙin, ta tsaya wajen kula da su, da jinin da yake zuba ta tsatsai da shi, ta sassa abin da zai tsaya. Wani yana daga cikin alkhairinta da kuma falalarta. An ba ta dirhami 500 wajen sadaki lokacin da manzo Allah zai aure ta. Sannan ana cewa ita ce matar da ta zo ta ba da kyautar kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan baiwa Allah, mu manzo Allah ya aure ta, ya ba da sadaki.
Sannan ita ce ƙarshe matar da ta mutu ta ƙarshe daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ita ba wata mace da ta rage a cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin sannan, kafin ta auri manzan Allah, tana da miji wanda ake ce masa Mas'ud bin Amr. Bayan shi sai ta auri Abu Raham kafin ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maza guda biyu kenan. To ruwaya da ta rawaito hadisi guda 13 daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta rasu a cikin shekara ta 51 hijiriya. Shekarunta a wannan lokaci shekara 80 ta bar duniya. Kuma ta rasu a wajen da manzan Allah ya tare da ita, kuma wannan wajen shine ake ce masa Saraf. Wannan waje a daidai wannan lokaci, ma'ana a daidai wannan wajen ta bar duniya. Mace ta ƙarshe daga cikin matan manzo Allah wanda ita ce jariya ma wacce baiwa, ita ce Mariya bintu Shamun al-Qibtiyya kenan, Mariya al-Qibtiyya. Nasabar ta sunanta Mariya bintu Shamun kamar yadda aka faɗa, kuma tana da ɗa guda ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine aka ce dukkanin kullu auladun nabi min Khadija hasha Ibrahim. Dukkanin 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Khadija ita ta haife su in banda Ibrahim alayhi salam. Ma'ana daga cikin 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne wanda ita wannan baiwa Allah Mariya ta haifa. Sadakin da aka bata, wanda asali kyautar manzo, ma'ana kyauta aka ba manzo Allah Muqawqis Misr, ma'ana sarkin Misra, shugaban Misra, shi ya aiko ta ya ba manzo Allah kyautarta, kuma manzo Allah ya aure ta a Madina, Madinatul Munawwara, a shekara ta 7 hijiriya. Saboda haka kuma ta kasance baiwa ce guda ɗaya wacce manzo Allah ya aura a cikin bayi, kuma har ta haifan masa ɗa guda ɗaya kamar yadda muka ji, shi Ibrahim ɗin, domin a tabbatar da cewa su bayi suna da matsayi da daraja a rayuwa wacce take ta karamci, musamman rayuwar musulunci, ba a wulaƙanta su ba. Manzo Allah ya aura kuma ya haifi ɗa da ita. Wannan ana nuna cewa suna da daraja da kuma mutunci a musulunci. Wanda ya bashi kyauta Maliku Kapt kenan a cikin Misra. Kuma ta musulunta a hannun Haɗif bin Abi Bal'ata, a hannunsa ta musulunta ita wannan baiwa Allah radiyallahu anha. Kuma ta yi wafati a Madinatul Munawwara a cikin watan Muharram shekara ta 16 hijiriya. Saboda haka wannan shine a taƙaice wannan baiwa Allah ko kuma waɗannan mata na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ji su gaba ɗayansu da tarihinsu a takaici, a takaicen takaicewa muka ɗan baya, tun da dama muna magana akan abin da ya shafi a matan manzo Allah. A baya mun ji cewa akwai abin da yake gayatun ta'aliliya, yana daga cikin abin da ya sa manzo Allah ya auri matansa. Sannan akwai gayatun tashri'iyya, akwai gayatun ijtima'iyya, sannan akwai gayatun siyasiya. Duk za mu fahimta a cikin wannan al'amari da muka karanta. Kafin mu dora, za mu dan koma kowanne matan mu dan ji abin da yake shekarunsu lokacin da maza Allah ya aure su, da shi kansa shekarunsa. Mace ta farko Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, kamar yadda muka ji bazawara ce lokacin da manzo Allah ya aure ta. Mun ji a baya tana yi shekara 40, shi kuma yana ɗan shekara 25. Sannan mace ta biyu Sauda bintu Zam'a bin Kais, ita ma bazawara ce, tana yi shekara 55, manzo Allah na ɗan shekara 50 ya aure ta. Sannan akwai Sauda Aisha radiyallahu anha binta Abi Bakar Siddiq, tana yi shekara lokacin da ya aure ta 7 da ta tare kuma 9 ko 10 ta tare tare da manzo Allah, shi kuma yana ɗan shekara 51 a daidai wannan lokaci. Sannan akwai Hafsa bintu Umar bin al-Khattab, ita ma bazawara ce, Nana Khadija, wannan Nana Aisha ce kadai budurwa. To ita ma Hafsa tana yi shekara 19 ko 20 manzo Allah ya aure ta, Shi kuma yana ɗan shekara 56, 56. Sannan akwai Zainab bintu Khuzaima, tana ɗan shekara 30 Annabi ya aure ta, shi kuma yana ɗan shekara 56. Sannan akwai Ummu Salama, Hindu kenan, bintu Abi Umayya, ita ma bazawara ce, manzo Allah ya aure ta, tana ɗan shekara 65, shi kuma yana ɗan shekara 56. Wannan kenan. Sannan akwai Zainab bintu Jahash, ita ma bazawara ce, manzo Allah ya aure ta, tana ɗan shekara 25, shi kuma yana ɗan shekara 56. Sannan akwai Juwairiya bintul Harith, ita ma bazawara ce, tana ɗan shekara 20, shi kuma yana ɗan shekara 58. Sannan akwai Sayyida Safiya bintu Huyay bin al-Akhtab, bazawara ce, ita ma tana ɗan shekara 17, shi kuma yana ɗan shekara 60. Akwai Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan, tana ɗan shekara 40, shi kuma yana ɗan shekara 60. Sannan akwai Maimunatu bintul Harith, bazawara ce, ita ma tana ɗan shekara 26, shi kuma yana ɗan shekara 60. Sannan sai ta ƙarshe Mariya bintu Shamun al-Qibtiyya kenan, tana ɗan shekara 17, yana ɗan shekara 61. Saboda haka wannan shine abin da ya faru wajen auren wannan mata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zauna da Nana Khadija kusan shekara 25 kamar yadda muka ji, sai da ya kai dan shekara nawa kenan, 60 ko a 50, tunda sun zauna shekara can yana ɗau 65 ko ba haka ba ne? Yana ɗan shekara sha nawa, 25 ko suka yi a shekara 25, 50 kenan, shekara 50. Sannan ya auri ita Sauda ko bayanta da sauran kuma matan da ya aura a wannan shekarun. Daga shekara 25 zuwa 50 suka zauna da ita Nana Khadija. Daga shekara 50 zuwa 61 ya auri waɗannan mata guda 10 har zuwa Mariyatul Qibtiyya. Daga shekara 61 zuwa 63 nan kuma ya zauna ba tare da an yi aure ba har ya bar duniya. An gane ko? To wannan shine a taƙaice abin da ya shafi tarihin waɗannan bayan Allah mata na manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi? Akwai sauran ko? Za mu ɗan karanta abin da ya shafi wafatuhu sallallahu alaihi wasallam, wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makasa sallallahu alaihi wasallam bil Madina 10 sinin. Annabi sallallahu ya zauna a garin Madina shekara 10, kuma an rawaito cewa tsawon shekara 10 tauhidi tauhidi ake karantarwa. Bayan wannan ya tafi Madina, a wannan kai a Madina ko nan ma shekara 10 yi, 13 ko can 10. Makasar bil Madina 10 sinin wa tufiya wa huwa 63 sana ko ya yi wafati yana ɗan shekara 63 lokacin da ya bar duniya. Sannan lokacin da ya rasu, wagassalahu Aliyu bin Abi Talibin, wanda ya masa wanka shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, da wa ammuhu al-Abbas, da amminsa Abbas bin Abdul Muttalib, wa akharuna, da wasu ma sauran mutane. To an wakufina fi salasati aswabi bidin ko an masa likafani a cikin kaya wanda suke guda uku farare, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito hadisi, kufina Rasulullah sallallahu alaihi fi salasati aswabin bidin suhuliya yamaniya, wanda aka rawaito. Lokacin da ya rasu sai aka dinga tattaunawa ana muhawara, ya za mu yi wajen wanke manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin yadda ake cire mutane a cire musu kaya haka za mu masa, ko kuma wanke shi da kayansa? To saboda haka can sai bacci ya ɗauke su, sai Allah ya tura musu suka ji sauti da murya cewa ku wanke shi a cikin kayansa, ku dinga zuba ruwan ana kwararawa, ana wankewa, ana wankewa. Sannan aka suka yi masa wannan wanka, aka sa masa wannan kaya likafanin guda uku kamar yadda aka sani, guda uku farare, laisa fiha qamisun wala imama, babu riga a ciki, babu rawani. Alkafani ba a rawani, saba sunna ne namiji a masa rawani, ba a rawani. Mace ce ake samun khimar guda biyar, maza guda uku ake. Mun kwatanta, za mu sake samun lokaci insha Allah mu zo a kwatanta a aikace. Idan aka samu wajen likafani daga cibiya zuwa ƙasa Za a kwarjanne, shi ne zanen da za a ɗaura mamaci daga cibiya zuwa sama, sai a samu riga daidai girman wancan, shi ma irin girman su ne, za a ɗan fitar da a yanka kan sai a zira shi haka a saka, sai a samu lifafa babban sai a naɗe shi, shikenan an gama likafani. Ɗaya sifa kuma shine za a zo da lifafa guda uku manya a shimfiɗa, a zo da ɗaya, a zo da na biyu a shimfiɗa a kai, a zo da na uku a shimfiɗa, sai a sa mace a naɗe shi, shikenan an gama likafani. Sai a ɗaure ƙasa da tsakiya da kuma sama, shikenan abin da za a yi wajen likafani bayan an masa wanka. Ko da yake waccan sifa ɗin da ƙanana guda biyu da babba guda ɗaya, ko kuma ka shimfiɗa manyan guda uku sai a saka shi duk yayi. An rawaito wannan kamar yadda aka sani wajen wankan gawa. Wasalla alaihi almuslimuna afzazan. Da manzo Allah ya rasu, mutane musulmai sun masa sallah ɗaiɗaiku, ma'ana wannan su zo su yi su tafi, wannan su zo su yi su tafi, ba a samu limami guda ɗaya masa sallah. Aka ce walam ya ummahum alaihi ahadun li azami qadari, babu wani ɗaya daga cikin mutane da aka ce ya jagoranci mutane saboda girman darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wuce wannan daraja a cewa mutum ɗaya limami ɗaya masa sallah, ba kamar sauran mutane. Saboda li annahu huwa al-imamu hayyan wa mayyitan sallallahu alaihi wasallam, saboda shine jagora, shine limami yana raye, haka ma bayan ya bar duniya. To saboda haka ba a samu limami, sai maza su zo su yi su tafi, mata su zo su yi su tafi, yara su zo su yi su tafi. In wannan sun tafi sai su zo su yi, in wannan sun tafi, haka aka yi ta yi. Wadufina sallallahu alaihi wasallam fil mawdi'i allazi tawaffahu Allah fi. Manzo Allah an binne shi a wajen da Allah ya karɓi rayuwarsa. Dama wannan shine ka'ida ta annabawa, inda annabi ya mutu ana ake binne shi, ba a ɗauke shi. Kuma Allah ya haramtawa ƙasa ta ci naman annabawa, suna nan yadda suke, inda aka binne su, in za a tono su suna nan yadda suke, ba su canja ba. To saboda haka ɗakin na na Aisha radiyallahu anha ya rasu, ta ce ba ta bayyana haƙinati wa zakinati. Manzo Allah sallallahu ya rasu a daidai wuyana da kafaduna, ina riƙe da shi. Yace fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Bayan ya gama wannan aswaki, ta tattauna aswaki, ta wanke, ta tsaftace, ta bashi yayi aswaki, har yana cewa ok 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 wannan aswakin, saboda yadda ya dirza ya goggoga, ta ce ba ta taɓa ganin aswaki mai kyau wanda ya diddirza fiye da wannan ba. To bayan ya gama kaɗan kenan, sai ya ɗaga hannunsa ko ya ɗaga ɗan yatsansa ya ce fir rafiqil a'la, Allah ka saka ni a cikin karafka madaukaka, abokan tafiya madaukaka kenan, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin, su ne fi rafiqil a'la. To sai ya cika ya bar duniya, tana riƙe da shi, tana alfahari da wannan. Sannan kuma a ɗakin ta dai, tunda a nan ya bar duniya, a nan aka binne shi. Falamma dufina qalat ibnatuhu Fatima li Anas bin Malik radiyallahu anhu. Lokacin da aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam, yar sana na Fatima radiyallahu anha ta ce wa Anas dan Malik, kaifa qabat anfusukum an tahasuwa turaba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Tace ta yaya zukatanku da rayukanku za su yi daɗi kun fara ƙasa akan manzo Allah sallallahu, kun rufe manzo Allah da ƙasa?
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Wani irin daɗi za ku ji akan wannan, ku binne Annabi sallallahu a ƙasa? Saboda haka ta yi kuka, ta yi bakin ciki, tunda dama ya gaya mata cewa ita ce farkon wacce za ta fara haɗuwa da shi a cikin ahalinsa bayan wata 6 ita ma ta bar duniya, na na Fatima radiyallahu anha. Wa qala Anas lamma kana yawmul ladhi qadima fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Madina, ya ce lokacin da ranar da manzo Allah sallallahu ya zo Madina, a cikin ta ada'a minha kulli shay, saboda haka komai da yake Madina sai haske zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi a'zama minha kulli shay, Sai na Anas radiyallahu anhu ke cewa lokacin da manzo Allah ya bar duniya a wannan garin Madina, komai sai ya duhu. Zuwansa haske gari Madina sai ya haske zuwansa, da ya bar duniya kuma sannan gari ya duɗe, ya duhu saboda tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu duniya ta rikice, ba ta dawo daidai ba da bi ma'ana saboda barin manzo Allah duniya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah yake cewa a cikin hadisi, dukkan wanda wata musiba ta same shi ko bakin ciki, to ya dinga tuna bari na duniya, barin manzo Allah duniya bai kai girman wannan ba. Duk abin da zai same ka a duniya, to sai ka hararo, kai comparing cewa da wancan barin manzo Allah duniya, asarar da duniya ta yi da barinsa duniya bai kai duk wani abu da za ka rasa a duniya ba, ko menene. To so da sai ka dinga, sai ka samu sassauci in kana haɗawa irin wannan al'amari. To wannan shine yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Lokacin da ya wafati, kamar yadda aka karanta a tarihi, mutane sun rikice, dabbobi da aljanu da kowa kowa yana cikin rikici, dabbobi su gudu nan, su je nan, su dawo nan, kowa. Saboda haka sai na Umar ya zare takobi, yake cewa dukkan wanda ya ce manzo Allah ya bar duniya sai ya sare kansa. Manzo Allah bai bar duniya ba, yana nan, ya je ganawa ne da Allah kamar da Isa ya je, zai dawo. Saboda haka suka rikice, kowa ya shiru. Sai da na Abubakar baya na aka rasuwa, sai da ya dawo aka gaya masa ga abin da yake faruwa. To sai ya shiga gida ya ga manzo Allah a kwance. Saboda haka sai yake cewa lallai ya ma'aikin Allah, wannan mutuwa dai, mutuwa dai guda ɗaya ce kayi ta, ɗifta hayyan wa mayitan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ce kanshi kake kana raye, haka ma kanshi kake bayan ka bar duniya. To sai ya fito cikin masallaci ya tara musulmai, ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu rabba Muhammadin fa innahu hayyun la yamut. Wanda ya zamto yana bautawa annabi Muhammadu, to dai annabi Muhammadu ya bar duniya. Wanda yake bauta ubangijin annabi Muhammadu, to raye ne shi, baya mutuwa. Sai ya karanta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakir. Yace annabi Muhammadu sallallahu bai kasance ba face manzo ne wanda kafin sa annabawa sun gabace shi. Afa in mata, shin yanzu in ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya da baya a daga ku, wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juya da baya ya ridda bayan manzo Allah ya bar duniya, ba zai cutar da Allah da komai ba. To saboda haka sai Sayyidina Umar sai ya ce sai ya ji kamar sannan aka saukar da wannan aya da amanta a rikici. Sai da Sayyidina Abubakar ya zo, duk sai ya tuna musu, aka karanta musu wannan aya, duk hayyacin su ya dawo. Aka tabbatar da cewa manzo Allah ya bar duniya, kuma Allah ya alƙawarin cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Haka zaka kai mai mutuwa ne, zaka bar duniya, haka su ma sauran mutane za su bar duniya. Tunda manzo Allah ya bar duniya, babu wanda zai tsallake wannan. Lokaci dai ake jira kawai. In dai lokaci yayi za a tafi. Manzo Allah ya bar duniya da daraja, da wanda suke masu daraja, sahabbai da salihan bayi sun bar duniya, to ina ga kai kuma? Duk wanda kaga ya mutu, lokacinsa ne, sannan ajalinsa ne ya kare. Saboda haka fatan dai shine a yi kyakkyawan ƙarshe da kuma a samu mutuwa wacce take akan hanya mai kyau da kuma samun rabauta da aljanna a ƙarshe. Ina ga lokaci ya yi ko za mu takaita insha Allah, sai a lokaci na wanda zai zo nan gaba insha Allah za mu shiga karatu na gaba, al'anbiya'u ikiwatun insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu, ka ba su lafiya. Mamatanmu da dukkan wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ka ji gansu baki ɗaya, ka yi musu rahama, ka sa su aljanna, ka sa aljanna ce makomarsu. Mu da muka rage da rayuwa, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan rayuwa da muke ciki ta kuncin rayuwa da musiba da talauci da kuma halin kakanuka yi, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yaye mana, Allah ka tsallakar da mu, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana wannan musiba da wannan talauci. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki ka tausaya mana da dukkanin bayanka baki ɗaya, ya arhamar rahimin. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.